To ya magana Buhari ne? Kin ce kowa ya zo, ni ban ji maganan babanmu ba. Baba Buhari.
Mana Baba Buhari, in dai ba a mutanen shi bane suka ɗaura shi dan ka a ce an bar shi a baya. A lokacin ina Zaria na je biki, yayi posting ya dinga rubuta "Gimbiya S Power, do you love me?" Kwana 3 dai ana wannan posting na Baba Buhari.
Sarki tsoho mai ran ƙarfe.
Sai na ce, to Baba Buhari, ai a yanda ka faɗa a farko, nisa nake da kace yan Kannywood kai ne ubansu, kai ne madaurin aure. Da Aminu Ado Bayero ya ce shi kuma shi ne madaurin aure a ɓangaren Gimbiya. Kwankwasa shi kuma ya ce shi ma in ba dama zai haƙura ya ban Mabureka, shi ne uban biki. To lokacin su Tinubu da Atiku Abubakar ba su fito ba, dan da siyasan nan ta matso suka ji an ce hasken taurari da irin baiwan da Allah ya mun, duk namijin da ya aure ni arzikin shi sai dai ya ga ci gaba. To shine fa suka ga to da yawa ma mutane suna neman taimako a wurin malamai su yi abubuwa don su samu ɗaukaka. Ni mace ba wai namiji ba, Allah ya bani, kuma wanda yake tare da kai shi ma zai kasance a haka. To shi yasa wai mutane da dama wasu kuma suna sha'awan tarbiyya da irin gidan da ka fito da halayya. To Baba Buhari dai da na nuna mai ciwon ya zama dai a uban gaskiya, sai ya taka burki, sai ya haƙura, ya ce dai shine uban yan Kannywood, ai su yaran shi.
Wallahi ubanmu ne.
Eh, ya faɗa gaskiya.
To ya magana Atiku?
faɗa tun a baya. To Atiku dai da Tinubu ya tubure ya ce shi in ya ce in bai aure ni baya zai yi da rayuwar shi, ta ina zai ci zaɓe? Ga mai hasken taurari har sai ya je neman wani neman addu'a, ai shi ya samu addu'a. To kuma shi inda abin ya zama gaba ɗaya ni aka rikita ni, ni fa na rasa inda ran sa rayuwata. Mafi yawanci sai da maganan Bure Hamisu ta yi ƙarfi sannan kowa yake cewa sai na bar shi, shi kuma yana cewa in bai aure ni ba zai mutu.
In ji wa?
Shi zai shiga wani hali, in ji Hamisu Breaker. Duk duniya kuma ta ɗauka kowa na cewa a taimaki Hamisu Breaker, na matasa ne, kowa shi yake. Ni fa har a yanzu ɗin nan
To shi kuma yanzu Tinubun yanda bai da lafiya na aiki a taimaki rayuwar shi.
To ni yanzu dai gabaki ɗaya dai ni dai in dai ba primary election za a sa a kaina a kuma buga wani sabon takarar fitar da gwani ba, ni fa ban san inda zan yi ba. Gaba ɗaya a yamutsa abun a dawo sabo.
A yi primary kawai election.
Na rasa inda zan yi. Wallahi ina cikin damuwa.
Allah ya sallame ta.
Dama to sun gama ma duniya.
An faɗa su Sudes.
Eh, da Sudes, ai ba ma shi kadai bane a Saudiya, suna da yawa 'ya'yan sarakunan Saudiya.
Ga su Aminu Ado, ga su Nasir Ado.
Ga su des kuma ga Abdulaziz ɗin ne a sarkin Makka.
Ina wajen.
Har da shi ko?
Da shi. Abu fa duk duniya ne gaba ɗaya. takara aka sa.
Ina wajen a Saudiya a lokacin da sarkin Makka yake na sani.
To kaji. An ce ba su har taro suka yi kwanakin baya wai suna murna.
Yana wurin. Ai yayi zaman Maka.
Na ce zan zo.
Ya zo hutu.
Yayi zaman Maka.
Na ce zan zo Saudiya.
A ke dai Allah ya sallame ki, Allah ya yarda da ke.
To ke yanzu anti Ummu waya za a yi? Su yanzu abin nan asali in ga ba dan ana cewa
Za mu san yadda za a yi.
Gimbiya, ni da ina da magana, Gimbiya, dan girman Allah ki san mu farin jinin nan.
A ta san mana farin jini, wannan farin jini kamar wainar sadaka.
Ni dai Da zan yi ba.
Umma sai ta sa.